Rahmatullah, yan uwa, barkanmu da dare, da fatan mun wuni lafiya. So wannan wani abun nan, wani abun al'ajabi ne da yake faruwa, duk da ban san gaskiyan shi ba. So amma dai yana da kyau mutum da ya jarraba, domin idan mutum ya jarraba ba a san inda za a dace ba. Amma kuma babban shawara shine idan mutum yana so ya jarraba, in so samu ne create wani fresh wallet sai ya sa. Saboda idan gaskiya ne to shi kenan. Kun ga in ba gaskiya ba ne, kar ya zo kila mutum ya zo ya affecting na abun shi. So a gurguje abin da mutum zai kawai, zan ajiye contact address ɗin kamar yadda na saba. Mutum zai paste wannan contact address ɗin nan a nan wuraren.
Wai da ake tambayan shi, wai ake tambayan shi wani malami ne fa ya ba shi magani.
Na yi Ok, ba shi ba ne wannan. Sai na koma na kwafo contact address ɗin.
Ko mene kawai ta raya mai. Hakan za a yi.
Bara mu koma cikin WhatsApp mu ɗauko shi.
Magani fa aka ce ma shi ya je ka.
To wani ne abin da ya gaya maka ne?
Yanzu yana zuwa ya sallama da kai. Yanzu kawai yana zuwa ya sallama da kai ko in zuciyar shi ko ta raya mai kai kashe.
Sai na ɗan nemo shi ne. Shi bane wannan.
Ki da Allah ba mu labari, da Allah ni ban labari.
Kuma an ce fa sanadiyan ma ne sa aka kama shi.
Ga nan.
Ya ji taɗi anguwansu. Take ce mai ai ko an yi kisa kaza kaza.
Kamar dai mutum zai zo ya pasting ɗin shi.
Kawai zuciyar shi ko ta raya mai ga
Yawwa, haka zai nuna. So sai add custom token ɗin nan. So idan mutum ya pasting a haka, kun gan shi ne wannan. So amma idan ka sa aka, duka abin da su baka guda ina ga bai wuce 10 ba ko 60. So amma wurin decimal ɗin nan, nan za ka mai da shi one. Kana mai da shi one, ka zo ka ce done. Insha Allahu za ka ga abin al'ajabi. So wannan shine abin da ke faruwa. So in so samu ne, duk wanda ya kalli wannan abin, in so samu ne jarraba, ba a san inda za a dace ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wai su ko fulanin nan.